سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 31. Na'am, ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a na mai girma marigayi sarkin kofan Zazzau marigayi, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. A yammacin Alhamis, daren Juma'a, 29 ga watan Jumada Thani, wata na shida jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1445, muwafaqa da 11 ga watan ɗaya miladiya shekara 2024 in saha. Cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna cikin babi na biyu cikin babukan da ke cikin littafin, fasali na farko a cikin wannan babi, fasalin da ya magana akan da'awar ilimin gaibi, wanda a satin da ya gabata mun ji malam ya kawo mana wannan matsala, da'awan ilimin sanin ilimin gaibi ta kowane hanya daga cikin hanyoyi cikin ababen da suke warware tauhidi. Mutum ya koma ba musulmi ba bayan da ya kasance musulmi, saboda dalilan da suka gabata wanda malam ya ambata mana kamar da muka ji a sati tuka guda biyu da suka gabata. Mun tsaya inda malam ya ba mu misali da'awar ilimin gaibi tana kasancewa ta hanyar abin da malamai suke ce ma at-tanjim, al-istidlal bi ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya. Su faɗa lokacin da iska zai tashi da lokacin da za a yi ruwa ko lokacin da ababuwa za su faru a doron ƙasa na yalwa, na talauci, na fari, da dukkan wani abu wanda Allah ya ƙaddara al'aqada alkauni zai faru a doron ƙasa, to za su yi da'awar faɗan lokaci da haƙiƙanin ko kuma da abin da yake ta alaƙa da shi ta hanyar wannan lissafi da kaiwa da komowan taurari. Malam duk ya gaya mana wannan duk kiran ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In kaga sun faɗa maka wani abu ya zama daidai, to ta wancan hanya ne ta masu satoci wanda suke satowa a lokacin da mala'iku suka yi tattauna abin da Ubangiji ta'ala ya hukunta. Paragraf na ƙarshe za mu tashi a wannan shafi na 31. Malam ya ce wa qad yadhhabu ba'd al-juhal, ya ce haƙiƙa wasu daga cikin jahilai waɗanda suka jahilci addininsu, ba su da alaƙa da ilimin addini ta kusa ko ta nesa, wanda sun taso suna ƙanana ba su alaƙanta junansu, ba su alaƙanta kansu da ilimi ba. In na ce ilimi, shine ilimi na shari'a. Ba ruwansu da nasoshin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da Alkur'ani wanda Ubangiji ta'ala ya saukar ya ambata ta a matsayin shari'a ne ga waɗanda suka zama masu imani, masu tsoron Allah madaukakin sarki, wanda Allah ya saukar musu da Qur'anin ya zama ibira da izina gare su, to ba ruwansu da shi. Ba su karatun allo ba, ba su na islamiyya ba, ba su zauna a karatu a masallatai ba, ba abin da ya sha musu kai da dukkan wani abu na ilimi. In ka ji su suna magana akan makaranta ko karatu, to.
To karatu ne na zamani ko karatu ne na boko ko karatu na sana'a, amma karatun da ake samun rahama, a samu tsira ta hanyar karanta shi da aiki da shi, to babu ruwansu da shi. Su dai sun ci sa'a kawai an haife su a cikin musulunci, suka yi saɓi zarce suka tafi a haka. Saboda haka za ka same su a ɓangaren abin da shafi wannan ilimi na addini bai da komai. Shi yasa abin zai baka mamaki. Ya yi naziri, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jama'a, kaga ya yi digiri kenan. Za ka haɗa wa'innan shekaru guda nawa? Shekaru guda nawa? 14 ko 15. Ya je ya masters, ka ba shi shekara 1 ya gama ba matsala, ko shekara 2. Kaga shekara nawa? 16. Ka ba shi ya je ya PhD, ba shi shekara 2, duk yanda aka je aka dawo. Shekara nawa? 18. Duk ya kwashe bayan seminars da sauransu. Sai ya dawo saboda ya jahilci addini, ya zauna wurin da ko ɗan firamare ko firamare ma bai yi ba. Ya je ya zauna a gaban shi ya tankwashe ƙafa, ya sunkuyar da kai, ya yi wuji-wuji ina gabas da tunaninsa da hankalinsa, ya kwashe hankalin da tunanin, ya ɗaga buzunsa ko shimfiɗansa ya zuba, ya kife, ya rufe, sannan ya juya shi kamar yadda ake juya waina a cikin tanda, ya ɗora shi akan abin da yake so ya ɗora shi, kuma ya tashi ya tafi, kuma ya gamsu ya yadda da ilimin shi da komai da digirorin shi ga yana akai tim. Amma saboda ya jahilci addini, wanda yake jahili, wanda ko ƙawa'idi a mataki na can ƙasa ƙasa ba zai karanta daga farkon bango zuwa ƙarshe ba, amma haka zai zo yi wasa da hankalin shi kawai. Sai ka rasa ina aka dosa, sai ka rasa ina wayan nashi, ina ilimin. Kaga wancan ilimin ba ta mai rana, wancan ilimin ba ta mai rana ba. Saboda me? Saboda ba shine asalin ilimin da Allah ya wajabta a kansa ba. Abinda asalin ilimin da Allah ya wajabta akan bawa shine ilimi wanda ya shafi sanin addini, wanda dan shine Allah madaukakin sarki ya halicci bayi. Na'am? An gama? Okay. Wanda dan shine Allah madaukakin sarki ya halicci bayi. Ana ɗauka daga nan za mu tashi. To a taƙaice dai ana ce mun an gama ne wancan sati, to amma bari mu kakkaɓe ƙuran mu wuce. Saboda haka kaga haka wannan yana maka jahilci wa du'aful iman da kuma raunin imani, saboda jahilcin ke haifar mishi da raunin imani, saboda babu wasu ababuwan da suke guiding din shi, suke tattara tunanin shi da hankalin shi su natsar da shi, ba shi da wannan ala din a tare da shi, nassoshi na Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a matsayin ka na Ahlus sunna, me ke maka tarnaki da dabaibayi? Me ke sa ka natsu a wannan gaba din ya zama baka shiga cikin waɗanda suka shiga cikin fargamniya da balahira ba? Ai waɗannan nasoshin da su ne suka tarbe ka gabanka da bayanka, ba cikinka da wajenka. Jiya ina bibiyan wasu shafuka, wata mata armiya ce, kirista ce, ba musulma ba ne, amma wallahi abin da take faɗe zai baka mamaki. Tana cewa ‘yan uwanta kiristoci suna inkari, suna hana kiristoci sauraron alkur'ani ko karanta shi, bayan ƙur'ani shi ma littafi ne wanda sun san daga sama aka saukar da shi. Take cewa to ita ta shekara, ta faɗi shekaru masu yawan gaske wanda ta ɗauka tana karanta Bible. Ta ce amma sai ta ga wa'innan shekarun kawai sun tafi a iska ne, ba ta samu natsuwa ba, ba abin da ta amfana da shi wurin karanta wannan Bible ɗin. Kenan bai gamsar da ita ba, bai ba ta abin da take buƙata ba. Ta ce sai lokacin da na fara haɗa karanta Bible da Ƙur'an, haka ta faɗa, da Ƙur'an, Turanci take magana. Sai lokacin da ta fara karanta Bible da Ƙur'an a haɗe, ta karanta Bible kuma ta karanta Ƙur'an. Ya ce daga nan sai ta ga rayuwarta ya fara canzawa, sai ta zama abin da take buƙata ta zama a wurin natsuwa da saiti. Ta ce wallahi da kafin ta fara karanta Alƙur'ani, duk wanda ya tiritinin ɗin rayuwarta ya ce ke wance za ki gani, kya ga yadda zan yi da ke, ta ce daga nan ta ruɗe sai ta kasa bacci. Amma tun da ta karanta Alƙur'ani mai translation, ta gane abin da Ƙur'ani yake ɗora, ta ga ashe kenan ko ga wani ya zo ya ce je ka ka gani, kawai ta ce kawai maganan banza yake yi. Sai ta ce ai kenan shi, sai ta fahimci ɗan adam Allah ya riga ya tsara dukkan abin da zai same shi. Saboda ka babu ashe wani wanda yake da sulɗa, yake da iko akan rayuwanka sai Allah kaɗai.
Ya ce daga nan sai ta daina jin tsoron komai. Ta ce to daga nan sai ta samu natsuwa, cikakken natsuwa. Saboda haka natsuwa da take da shi a yanzu bayan karanta Alkur'ani, to ya ninninka abin da ta ce kai lokacin da shekarun da ta ɗauka tana karanta Bible tsurawa ba ta same shi ba. Kaga wannan yana tabbatar da cewa babu wani abin da zai maka saitin addini, rayuwarka ta addini da rayuwarka kuma ta rayuwa ta duniya, in ba nassoshin shari'a ba. Wannan shine muhallin shahid din. To in ita ta faɗi wannan, to me zaton ka kai kuma mai imani wanda ka riƙi Alƙur'anin a matsayin littafin da za ka yi addini da rayuwa a kai? To kaga akwai wani abin da zai baka tsoro? Babu. An gane. To wannan ko dai zam jahilai masu raunin imani za ka ga suna zuwa can, wanda kuma kaga yana da ilimi shi kuma ya je, to wannan kawai Allah, wannan sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sai ka kalle shi ka ce Allah ya wadan naka ya lalace, da jakin dawa ya ga na gida ko an lafta mai kaya, kaga ya koma upside down ke. Wannan ba za ka ce mishi jahili ba, ko sai dai mai jahiltan gaskiya, saboda ya riga ya sani ba kyau, amma son zuciya ya sa shi hawa kai wannan. Saboda kaga in ka ce mai jahili kuma gashi da tarin ilimi, kaga baka yi mai adalci ba. Sai dai mai son zuciya wanda ya jahilci gaskiya, ya sani ya take sani, wanda Bahaushe yake cewa shi wutan shi daban ne, ko shi shiga wutan shi na musamman daban ne. Ko Bahaushe ne yake cewa wai wanda bai sani ba ya aikata ba daidai ba, to in zai shiga wuta shi da baya zai shiga. Bahaushe ne ke faɗi, ba nasu nake gaya maka ba. Amma shi ko wancan da ya sani ya take sanin, to shi ta gaba zai shiga. To wane ne ya fi samu zai fama da tashi hankali wurin shiga wutar? Wanda ya shiga ta gaba, saboda kana fuskantar abin da zai. Saboda haka ai shi yanzu da ya hau kan wannan, shi ya san kawai yana kan bata ne, ya san bala'in da ke jiran shi kawai, bai da wani rabo ranar gobe kiyama, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗe dangane da masu sihiri. Allah ya tsare mu. Shi yasa malam ya ce duk wanda ya da'awan ilimin gaibi ta kowane hanya cikin hanyoyin nan, ko ya gaskata wanda ya da'awan gaibi, to ya zama mushriki kuma ya zama arni. Kaga daga nan musuluncin shi ya sauka gaba ɗaya. Yanzu da shi da su Jacob, da shi da su Netanyahu, da shi da su Joe Biden ne ko wannan tsinannen ɗan America ko wanda ya ce shi Isra'ila ya halasta ma America ta yi da Golan Heights ya zama daga cikin ƙasan Palestine, ƙasan da ke ƙarƙashin Isra'ila ko America ta goya ma Isra'ila baya a yaƙin da ake yanzu, wanda EU sun fito ƙasashen nan guda biyar, su kuma sun ce ba su yarda da wannan abin da America ta faɗa ba, su suna nan akan ka'idan farko, Golan Heights ba shi daga cikin ƙasan Isra'ila, duk inda Isra'ila ta mamaye su ba su yarda Isra'ila ta mallaka ba. A mafarkinsu kenan. A mafarkinsu suna tunanin ai za su gama da ita tuni, amma yanzu wankin hula ya kai su dare. Inda jaridar da DW ta buga, ta san babban jarida ce ko ta ina, ta Germany ko wani daga cikin sojojin Isra'ila, irin sojojin na 'yan kundin bala wanda aka horar da su, suke da horarwa na musamman. To da ya zo yake ba da labari ga hukumomin Isra'ila irin bala'i da tashin hankalin da suke fuskanta a fagen daga da irin abin da suke gani na tada hankali da hana bacci. Ya ce kawai ba su cikin sukuni, ya ce hatta fitsari a wando suke yi. Fitsari a wando suke yi. Kaga ko ai an shiga uku. Wanda suke takama duk duniya, duk jaziratul arabawa da suke su ƙarfi, fitsari a wando suke yi. Ya ce bai iya bacci sai ya sha giya ya mankas. Wannan mayen cikin maye zai bacci, in kuma ya farka to kuma tashin hankalin zai dawo. Babu yadda za a yi bacci haka nan, saboda irin abin da yake dawowa a kwakwalwar shi na irin bala'in da suke gani kuma wanda ƴan uwan suke fuskanta. Yake kira ga su hukumomin Isra'ila su kawo ƙarshen wannan yaƙin a ceto ƴan uwansu daga wannan bala'in da suke. Kaga in ya zo yana faɗan haka, to kai ka san Allah ne yake musu yaƙi. Allah yake musu yaƙi. Yanzu drone da suke amfani da shi su shiga wa'innan a me sunan shi, tunnel tunnel ɗin da suke tunanin za su shiga, sai sun zo sun shiga, su kuma already sun kawai babaro da suka yi musu, sai su sa nakiyoyi kawai sai ya rubuta da su ya tarwatsa su, da manya-manyan sojojin su duk sun rasa ta nan.
Kuma sai ya zama kuɗin da suka kashe wurin samar da wayannan makaman da drone drone ɗin da suke shiga ciki da ba sa gaya, ba sa nuna musu komai. Suka ɗauki wani dabara cewa za su cika ramukan da wuta da ruwa ne, su jawo ruwa daga kogin Mediterranean. Haka suka yi. To amma Allah da ikon shi, iya lokacin da suka ɗiba cewa ruwan zai flushing ya bayyana ta garuruwa da anguwanni don su gane ta ina suka ɓulle, kawai cikin dare sai Allah ya saukar da ruwa, har ruwan sai da aka yi ambaliya. Kaga aka tarwatsa musu tunaninsu gaba. Wakafa Allahu al-mu'minina al-qital. Akwai wasu makamai da America ta ba su, kowane makami guda ɗaya wanda ake harba shi a rusa ramin, fam miliyan kusan 120 ne da wani abu, kai converting ɗin shi naira. To an ce sun harba kusan ɗaruruwa ne suka harba wai da nufin su ruguza wa'innan ramuka, sun yi asaran kuɗinsu, tankokin yaƙinsu da makamai da motocin yaƙi, sun yi asaran kusan guda 100, kusan guda 80 da guda takwas. Duk ga nan Allah ya sauke. To saboda haka kaga wa'innan tsinannun duniyan, to a ce ko mutum ya rayu a musulunci kuma ya tashi gobe kiyama ya zama yana tare da su. Mahallin shahid ne da muka gangara nan ko ya ce fa huwa mushrikun kafirun, shine muka ba da misali yana tare da waɗancan tsinannu. Kaga ai akwai koma baya a ce mutum musulmi ya sauka daga musulunci saboda wani abu wanda bai taka kara ya karya ba a rayuwar shi, saboda me zaka amfana da shi? Iya a baka labari ko ka ba da labari a baka kuɗi ka sa ka siyo kashin miya ka ci, iyakanta kenan. Awa ɗaya in ka gama ci daɗin ya wuce a bakinka, minti 5 ma daɗin ya wuce a bakinka. In ya tsanani ne maka awa 24 a ciki, ka je ka tsuguna ka sake sanwan ka wuce. Allah ya tsare mana imanin mu. To malam ya kafa mana hujja dai da wannan ayi mana wannan ƙarin bayani ne akan karatun baya. Gaba ta gaba malam ya ce as-sihru wal kihanatu wal irafa. Malam ya ce abu na gaba wanda suke warware musulunci shine sihiri. Sai aka ce sihiri, malam zai gaya mana menene sihiri, wal kihana da kuma al kihana, shi ma malam zai gaya mana wal irafa da kuma abin da ake ce mishi al irafa. Aka ce al sihir shine sihiri, tsafi. Bahaushe zai fassara ta akan menene tsafi, shine kai wani abu wanda a zahiri abin da zai faru a zahiri ba a iya ganin sababinsa, sai dai a ga tasirinsa. Sihiri shine dukkan wani abun da sababinsa ya ɓoyu amma tasirinsa ya bayyana. Yanzu misali, sai mutum ya zo da kaza, sai wani kulumboto da kazan, shikenan sai ga ta ya faka-faka sai ta mutu. Shikenan sai ka ji an ce wane ya mutu. Yanzu lokacin da wancan yake wannan abun yana can inda yake a keɓe, amma mutuwar wancan shine tasirin abin da wannan ya yi. Ko mutum ya zo ya ɗauko ya rubutun da zai rubuto, ya samu wani abu ya rubuta abin da zai rubuta, ya kulumbotan da zai yi, ya je ya fasa, ya ce na raba tsakanin wance da wani, ya ganta abin da zai yi kenan. Shikenan shi kuma yana can ya tafi kasuwa ko ya tafi wurin aiki, sai ya shigo, yana shigowa sai ya rashin sa'a, kila wani yaro cikin yaran ya yi sanwa ta wanke mishi, kuma wani abu ta ɗauki hanya. Mun san sanwa ai, manya suna ce sanwa ne, ka san Bahaushe akwai kunya, akwai sa kai zance. Yawwa, ya sai sanwa ta wanke, sai bata je ta zubar ba, shi kuma da ya zo gani kawai sai wani abu ya kawo mishi wuya, sai fara bambami. To ba dalili, inda yake shiga ba nan yake fita ba, ita ma sai ta hayayyako. Ya ce in kana ƙaunar uwanka mai kallon ido ka bani takarda na, misali. Shikenan daga nan sai ya ba takardar ta, shikenan sai a rabu rambar ta kwashi kayan ta, shikenan. Kaga me illar gashi can, tasirin ka gan shi nan, in ka haɗa ba alaƙa a yi ba ka ba ne. A zo a yi wani kulumboto a rufe, a je a makala a itaciya, ko a je a sa a wani wuri, ko a ɗaura ma tsuntsu, shikenan ya ɗaga ya tafi, kuma shi na zauna a ɗaki kawai sai ya zumbur, sai ya tashi, sai ya fita, sai ya bi daji, sai ya kama gari, ba a san inda ya dosa ba. Kaga me alaƙa da wannan layin da aka nauɗe da shi kuma fitan shi gida a zahiri babu, amma tasirin wannan shine wancan.
An gane? Ya yi kulumboto, ya gama, ya tofa, ya rufe, a haɗa, a je a jefa inda za a jefa, a ɗaga dutse a sa da sauransu, shikenan sai ka ga mutum ya haukace, ko ka ga mutum ya rasa ido. Duk wa'innan duk ana yi ta hanyar sihiri. Wani na ba mu labarin shekaru can, lokacin da aka yi jahiliya, jahiliyan nan, lokacin da ake zuwa picnic, picnic ne ko in ana biki, ka gan jahiliya ne a lokacin, ba wayewa ba ne shi ba, dan ya sa musulunci. To suka je can suna hawa wasu duwatsu, ka san dutse ake zuwa. Wani daga cikinsu da karambani sai je ga wani dutse haka, sai ya dan cicciɓa, sai ya ɗaga, yana ɗaga a ƙasan dutsen fa, ƙarƙashin dutse, abinda zai baka mamaki, sai ga ƙatuwar kunama baƙa kira mai gashi, ga wani laya tana ta ɗana ma layan dafi, tana ta sa me ɗanin layan. Shikenan sai yanka ihu, ihu yayi, saboda gabe ne na bakin nasu ko na bakin naku ko imana ba ɗalibin ilimi ba ne, ko bai sai bai bare isti'aza ko istirja'i, sai yanka ihu. To Allah ya sa da al'asar ne, a gefe can akwai wani mai noma, mai gona, yana noma yana yammaci, sai ya ji ihu ya ruɗe. Shikenan sai ya zo da gudu ya kawo ɗauki, ya ɗauka maciji ne ko wani abu ya kamata. Kawai da ya zo sai ya nuna mishi ai ga wata kunama ne, ya shi ya ta ganta ya bata tsoro. Shi kuma kawai bai ko ta wata ba, sai ya sa fatanya sai ya make kunama. Ya make kunaman, shikenan sai ya ɗaga, sai aka warware layar, sai aka ga sunan wani ne aka sa aka kulle. Kaga daga yanzu shi kuma ya warke, ya warke. To kaga wannan shi ake ce ma sihiri. Shine dukkan wani abin da za a yi a ƙulla a wani lokaci, wani wuri ɓoyayye, amma tasirin sai ya bayyana a wani wuri a jikin wani, a yi ciwo ko a yi hauka ko a yi duk abin da ake so a yi, shi ake ce ma sihiri. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa min sharrin nafathati fil uqad wa min sharri qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad. To shi wannan sihirin shi ma zaka samu da yawan cikin dare suke abu biyu suke haɗuwa ko uku. Na farko, abin da yake faɗe, baƙin yawun bakin shi da zai tofa a ciki, da kuma baƙin ƙudurin shi da yake da shi mummuna game da abin da yake so ya faru, sai kuma shaiɗanan da suke mai hidima suke biyan mai buƙata, shi ma yana biyan musu buƙata ta hanyar musu shirka, yin shirka da Allah. Su kuma su sai su tashi je su isar. Shi in yayi mujarradin yin shi ba zai isa ya tasiri ba in ba wayannan shaidanu. Duk abin da suka kulla, to in kaga tasirin ya bayyana, to shaidanun suka je suka aiwatar. Dama duk lokacin da ya fara suna nan tare da shi. Me yake so? Kaza kaza ne, kaza ne, eh. Wa yake so ya haukace? Wa ne? Shikenan sai a je a haɗa shi da mahaukacin aljini a haukatar da shi. Wa yake so? Wani ne. Me ake so? An ga yana samun arziki, ya zama mai rariyan hannu, duk abin da ya samu ya lalace. Shikenan sai a haɗa shi da wani almubazzarin aljani, sai ya shige shi, sai ya rinka sawwala maka, ya rinka controlling duk hidimanka. Sai ka gashi za ka je ka samu kuɗin, amma ba za su zauna a hannunka. Sai ya sa kai ta almubazzaranci kawai, shi an gama. Ko kaza ko kaza, ya danganta dai da irin abubuwan da suka kulla. Idan ana so a raba tsakanin miji da mata ne, shi ma haka za su. Wanda za a ce mijinta na jin warinta ko tana jin warin mijinta, musamman matan ake ma a raba ta da mijin. In suka je suka haɗa layan da duk abin da suka haɗa da fatan, duk wani abin da suka ɗauko suka je, sai su je su makala wani aje a soka a matsayi. To aka je aka soka a matsayi, wani abu ne aka sa a matsayi, wa kuma zai sa? Ko shi mutumin ko aljannu. In suka je suka sa a matsayi, shikenan yana zuwa an haɗa shi da wani aljani kaza ne, yana zuwa gabanta sai aljanin sai ya zo ya tsaya tsakanin shi da ita da warin matsayi. To yanzu warin wa zai ji? Ƙanshin jikin turarenta ko ƙanshin jikinta ko warin aljanin? Na warin aljanin zai ji, sai ya rinka jin warin matsayi ɗin nan da wannan warin, amma ba da jikinta yake fitowa. To duk waɗannan haka su suke yi. Saboda haka duk wanda ya suke sihiri, in dai ɗan sihiri ne, in sihirin kuma yayi, to dama ɗayan biyu, da shi da sheɗaninsa da suka kafa kamfani tare na ɓata, to shine Shi yasa Allah zai ce ya ma'asharal jinni qad istaktartum min al-insi. Da Allah ranar gobe kiyama zai ce ya ku taron aljannu, hakika kun yawaita ɓadda mutane. Su wa'innan 'yan sihirin da waɗanda suke mu'amala da sai kafin su aljannun su yi magana, sai su mutane su ce ya Ubangiji ka jistamta a ba'aduna ba'd, hakika sashi mu ya amfana, ya ji daɗin mu'amala da sashi, kuma amfana da su wurin biya mana buƙata, duk abin da muka tsara suna faruwa, suna zuwa su isar, su kuma duk abin da suka muke so su ma, duk abin da suke so su ma muna musu. Wannan shine abin da ke faruwa. Shi yasa ba a warware sihiri ta hanyar sihiri kuma, sai dai a warware sihiri ta hanyar me? Ta hanyar addu'o'i da ruqya wanda yake shari'a ta tabbatar. Saboda in ka bi hanyar sihiri ka warware, to ai still ka ɗibo me ruwa ne kwata ne kai tsanci da shi, zai za ka tsarkaka? Ba za ka taɓa samun waraka ba. Saboda me? Saboda shi aljanin da aka kulla wancan yarjejeniya, wannan ya zo ya ɓata, to shi ma ana komawa aka yi mishi wani abu sama da wanda aka yi wannan, shi ma zai sake, kila ma aljani ɗaya ne zai zo. Kwangila ne, kamar haya kilas ne, a ce ku je ku kashe wani, in dai kuɗin suke so, in suka je sai ya ba su miliyan 10, shikenan su ce to ni ku je ku kashe min shi, sai su dawo su kashe wancan. An gane? Allah ya tsare mu. Malam ya ce kullu hadhihi al-umur, dukkan waɗannan al'amura a amalin shaytaniyya, malam ya ce ayyuka ne na shaytanu, ayyuka ce ba na mutanen kirki ba, ayyuka ne na shaytanu. Saboda haka duk wani abu da zaka ga ana yi irin haka, to shaytanu suke yi. Tare da cewa sun kasa halittun Allah madaukakin sarki gida-gida, sun kirkiro wasu wai da ake ce musu rauhanai. Ko to a cikin dukkan nasi babu wani rauhani ya ce ai yana aiki da rauhani ne. In ka ga mutum na aiki da wani shaidanu ne, kuma shaidanu na haƙiƙa, aljannu wanda yake shaidanu mutanen banza masu batar da mutane da cutarwa. Dan sun faɗa wa inna minnal muslimina wa minna wa minnal wa minnal ban ji ba, wa minna duna zalika kunna tsara'ika tsara'ika idada. To akwai mutane kirki, akwai bayan Allah a cikinsu, akwai mutanen banza, wanda su bayan Allah suna da alaka da kai bawan Allah mai imani. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala a cikin wata ƴan littafin su da yayi ya faɗo alaƙa da ke tsakanin aljannu da mutane, salihan aljannu da bayan Allah na ƙwarai, da irin alaƙar da ke tsakaninsu. Akwai taimakekeniya tsakanin su da musamman tsakaninka da wa'incan miyagun shaidanu, sukan taimaka wurin baka kariya da tsari daga cutar wasu. Shi yasa har daga cikin abin da yake ambata bayan wannan kuma sukan taimaka hatta wurin gadin ka lokacin da kake bacci. Sukan taimaka su faɗakar da kai a lokacin da ya kamata ka yi ibada. Shi yasa wani lokaci ka yi bacci sai ka ji kamar an tashe ka, sai ka ji ana kiran sallah. Ce to so da yawa wa'innan mutanen kirkin ai bayan Allah na ƙwarai a cikin aljannu, muminai masu imani musulmai suke taimaka maka a matsayinka kai ma na musulmi mai imani, akwai alaƙa tsakaninka da su. Wani lokaci sai ka ga kana farkawa sai ka ga abin da zai cutar da kai, ya ce to wannan na daga cikin irin taimakawa da suke maka. To amma su waɗancan cutar da kai suke, cutar da kai suke. Saboda haka akwai mutanen kirki a ciki, akwai mutanen banza. To sihiri da ake ba a yi da mutanen kirki, da mutanen banza ake yi. Ba mutane ba kai zan ce, ba a yi da aljannun kirki, da aljannun banza ake. Shi yasa ya ce ash-shaytaniyya, a'malu shaytani, su ake ce mu shaytanu. Yake cewa ash-shaytani muharrama, ayyuka ne na shaytanu, na shaytanci wanda yake haramun ne, shari'a ta haramta, wanda ya hullu bil aqidati, malam ya ce na warware aqida, ina warware imani, aw yuna quduha, ko kuma yana naƙasa ta, ko dai ya sa aqidarka ta warware kwata-kwata ko kuma ta naƙasa. Annaha la tahsulu, wannan sihiri da kihana da irafa ɗin nan gaba ɗayan su ba sa faruwa illa bi umuri shirkiya, sai da al'amura wanda yake na shirka. Babu yadda za a yi ka ɗauko tauhidi ka tsince ka a cikin shirka, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi ka ce za ka yi sihiri ka ga ayyukan sihirin tauhidi ne. Babu yadda za ka ce za ka yi bokanci ka ga ayyukan bokancin tauhidi ne. Babu yadda za ka ce za ka yi duba ka ga ayyukan duban tauhidi ne. Babu, sun yi hannun riga da shari'a musulunci kwata-kwata. Musulunci ya yi gabas, su kuma sun yamma. Malam sai ce fasihiru ibaratun amma khafiya wala tafa sababu. Yake cewa In aka ce sihiri shine abin da yake sababinsa ya koyo, tasirinsa ya bayyana, yake ce ma sihiri. Ya ce sumiya sihir, sihirin an kira shi da suna sihiri ne da annahu yahsulu bil umur al-khabiyya, saboda yana faruwa ne da wasu al'amura waɗanda suke boyayyu boyayyu, la tudriku bil absar, ba a riskan su da ido. Duk wanda za a ce ana so ya haukace, ba fa za a taɓe shi ba kwata kwata, wani kulumbote kawai za a yi, me aka faɗa ko me ake nufi ma wani abu ka sani ba, amma kuma kawai sai kaga ya haukace. Ko ana so ya mutu sai kaga ya mutu, ko ana so ya hauka sai kaga ya hauka, ko kaza ko kaza. A cikin wani wa'azi da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya yi a cikin jerin wa'azojinsa, sun tafi Saudiya, aka kawo musu wani kes, wata mata aikin hajji ta je, amma ta yi ta gama har za a dawo gida a fito daga Makka ba ta ga ɗakin Ka'aba ba. Ta ce ni ana ta cewa in an zo za a ga ɗakin Ka'aba, ni ban gan shi ba har yanzu. Aka ce ke ba ki gan shi ba duk zuwa sallan da muke yi? Ce ai ita ba ta gani ba. Ba ki gan shi ba duk zuwa sallan da muke yi? Ce ai ita ba ta gani ba. Abin ya ba sa mamaki, ce to ki shirya, gobe kuma mun fita za mu je ɗakin Ka'aba. Aka je dai aka ce ga ɗakin Ka'aba, ta ce ita ba ta ga komai ba. Gashi ga ita ce shafa ta shafa, amma ita ba ta ga komai ba. Aka ce to akwai matsala a tare da ki. Shine aka kawo masa kes ɗin, ya faɗa da shi da sunan malamin, na manta sunan ɗaya malamin, shi ke ba da labarin, ya sa shi ma manta da sunan shi ba. Ya ce ke ko bayar Allah akwai matsala tare da ke, ce ki ba da labari ne akwai wani abu da ya faru da ke. Sai ta ba shi labari, to ta san dai a Najeriya tana da kishiya. Lokacin da kishiyar suke kishi, mijinsu ya mutu. Da mijinsu ya mutu sai ta zo, dama sun haɗa kisisina da bokanta cewa ana so a kori kishiyar a gurga ta uwa duniya. To sai aka yi sa'a, mijinta ya mutu, wani dai ya mutu, wai mijin na rayu, wani ne ya mutu a gidansu ne ko nake jin ya mutu. Da ya mutu shikenan ta je tana kuka, sai ta roƙi arziki wai a bata ta zauna da gawa ta kwana da shi ta mai addu'a. Shikenan kuma jama'an gidan miskine ne ka sani ai, ba san sharrin ta kullo ba, sai aka bata, ashe bukan ya bata laya, in ta zo ta buɗe bakin ta tura ciki. Me ya faru? Da aka yi haka sai ta buɗe bakin, sai ta sa layin, sai ta rufe, ta rufe haka har layin ya rufe. Shikenan to tun daga ran nan ita kishiyar nata ta fita ta bar gidan, kuma ba wanda ya tambaya ina take, har zuwa ranar da ake maganan nan take ba shi labari, har yau ba wanda ya tambaya wai wancan wai tana ina, ba wanda ya tambaya. Idan gawan zai magana to mutane za su yi. Ya ce to wannan shine bala'in ki. To kuma ka ga waye mata? Boka yi mata dan sihiri. Allah ya tsare mu. La tudriku bil absar wa huwa azaib. Wannan ya ce wasu addu'o'i ne da ake karantawa ko wasu karance-karance ne za a ce, wa ruka da wasu tofi, wa kalamun ya takallama bihi, da wasu zantuttuka da suke faɗa, wa adwiyatin, da wasu magunguna da ake haɗawa, wa tadqinat, da wasu hayaki hayaki da suke yi. Walahu haqiqatin, kuma yana da haƙiƙa kenan, in an yi yana tabbata, shine walahu haqiqatin kenan. Sihiri gaskiya ne, gaskiya ne, ba wai halas ba, a'a, in an yi tana tasiri da izinin Allah. An gane da kyau. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. To shine yana da haƙiƙa din. Saboda haka in an yi yana yi, ba za ka ce sihiri ƙarya ba ne, gaskiya ne, gaskiya ba bai ta ɓangaren abin da shafi halasci ba, a'a, yana yi kuma ana faruwa, tana tasiri wanda Allah ya kaddara min zai faru da shi alƙaba alƙawari. An gane. Shi yasa wani da ya jahilci nassin alqur'ani mai girma, innahu la yuflihu wa la yuflihu wa la yuflihu sahiru haythu ata, ko sai ya ce wai Ahlus sunna suna fassara wannan ayan ba daidai ba, sun ce wai ai shi dan sihiri bai ci riba duk ta inda ya zo. Ya ce to ai gashi mu muna yi kuma tana yi, gashi mu muna sihirin kuma tana faruwa. To ai ba an kore ba za ta faru ba ne, sai dai alfalahu ɗin da ake magana ai asarar rayuwar da kai. An gane, saboda haka ba za ka rabauta ba. Shi yasa ya ce wa ma hum fil akhirati wa laqad alimu man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, ay min nasib, ba ka da wani rabo a ranar gobe kiyama.
Kenan duk wanda ya shiga wannan layin ya sai da duniya, lahirar shi ne sai duniya. In ya samu duniya shi kenan, in ya ce ta hankali kwance, balle ma bala'i da rashin natsuwa da kwanciyar hankali zai cin karo da shi, Allah kaɗai ya sani. Kuma in ya zo mutuwa sai ya ba kowa tausayi. Allah ya tsare mu. Maganinka da su shine addu'o'i. Kaga tayi ɗin nan, in an ga dama za a yi sa layi a ƙarƙashin shi. Kaga wannan ginshikin, in sun ga dama za su iya sa layi a cikin shi, ko su sa ɓera a ciki, ko tsaka a ciki, ko wani halitta da suke zuwa iya su tura in sun haɗa kulumbotansu, saboda ba su ke yi ba, aljannun suke, shaidanin suke. Duk inda baka tunani za su je su yi abin da suke so. Wani za a kai ƙarƙashin dutse ne a sasuwa, za su je su daga wannan katin dutsen sa su ne. Allah ya hore musu wannan. Allah ya tsare ne. Ya ce wannan hum ma yu'tharu fil qulub. Daga cikin sihiri akwai wanda an yi na yin tasiri a cikin zuciya. Zuciya nan a sanya ta a haɗa ko a raba, a tiwala, ai nau'i ne na sihiri. Za ka yi mallaka kenan. Kaga abin da ya shafi zuciya ne, sai wata ta yi ma mijinta ko namiji sai ta mallake shi, ko mijin shi kuma da yake shashasha ne, wai ya yi ma mace sihiri ya mallake ta. Duk yawan matan duniya, in ba shashasha ba, wa zai je yana ma mace sihiri don girman Allah? Ta yaya duk yawan matan duniya kana da yadda za ka yi sai ka je ka yi sihiri don ka so ta, ka so ka? Allah ka wani ai ko ka zama shashasha. Ce mata ƙara gaba, go gefe, je ka nemi wata. Wallahi ba gama haihuwa ba. Duk yadda take akwai wadda tafi ta. In kuma ka je Allah zai baka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ya ka take. Amma sai a baka wani abu a ce ka je ka farka cikin dare, in ka farka cikin dare ka yi rubutu, ka rubuta shi kenan, ka zo ka yi hayaki ka turara, in ya tashi shi kenan, tana kwance a ɗaki za ta farka. Kuma daga nan za ta fara tunanin ka, in gari ya waye bata ganka ba ta shiga uku. Kaga sihiri ne. Hayaki ba kawai za ka yi rubutu. Wani a ce za a baka ka tauna, in ka tauna ka je ka gama abin da za ka yi, ka rubuta, ka soma, ka waye waye waye, ya ɗauki lokaci, ka je ka tauna, in ka tauna shi kenan, ka je dai abin da ake so kai za ka ɗan tsitta mata, yana taɓan jikinta ko zaninta ko mayafinta shi kenan. Yadda wannan abin ba zai fita ba, to santa ba zai fita a ciki, sanka ba zai fita shi kenan. Kuma in ka yi sai ga ta yi. Wani ke ba mu labari, abokin shi ne, abin da faru da shi, ya ce yana kwance ƙarfe 2 dare ya farka, ya ji ba wanda tunanin da kowa ta faɗo mai sai tunaninta. Ya ce haka ya ɗauko mashin ƙarfe 2 dare, ya kasa daurewa kwanta, ya buga mashin ya keto hanya har anguwansu, sai da ya je ƙofar gidan ya ci birki, ya tsaya ya kalli ƙofar gidan ya ɗan mintoci, wallahi sannan ya juya ya koma ya iya bacci. Kaga sihirin ne. Allah ya tsare mu. To yana tasiri a zuciya, wani kuma ƙiyayya yana tasiri kamar da muka ba da wancan. Wal abdan, da kuma jiki, a sanya mutum ciwo, sai a zo a ce baka da lafiya, a je a yi duka x-ray din da za a yi, a yi CT scan, a yi komai, amma ba a gano ciwon ba, amma kana dawowa gida sai jiki ya joɗe. To duk wannan nau'i ne na sihiri, tana tasiri da sa mutum ciwo, wa yamradu, mutum ya sanya mutum rashin lafiya, wa yaqtul, ko kuma ya sa ya sababar da kisa, wa yufarriq bainal mar'i wa zawjihi, haka kuma ya raba tsakanin mata da miji. Wa ta'thiruhu bi iznillah. Malam ya ce to duk masani wannan tasirin sihirin in an yi da yake faruwa, to yana faruwa ne da izinin Allah alkauni alqadari, ba izinin Allah shar'i ba. Izinin Allah shar'i shine Allah ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, abin da yake so. Amma Allah ya baya son sihiri ko baya son cutarwa. Inni haramtu zulman ala nafsi waja'altu bainakum bi, ya ce fala tuzalimu. To duk Allah ya haramta. To amma a izinin Allah ko qada'il lahi al-kauni al-qadari, Allah ya hukunta duniya in an zo dawa akwai gurbatattu. To tun daga ba hanyar gurbacewan sai wannan hukunci ya tabbata a kanka. Allah ya kaddara mu kowa abin da zai same shi. Mu ɗauka hauka, Allah ya kaddara mishi zai haukace lokaci. To shikenan sai wannan ya zama shine sababi, sai ya sa hannu ya yi wannan sihirin wurin ya haukata wancan, sai ya dace da alƙaza alkauni da Allah ya tsara. Shikenan sai kaga ya haukace. Shikenan sai ya tafi da nauyin. Idan ma mutuwa ne, Allah ya ce shekara 52 zai yi da wata 1 da kwana 1 da awa 5. To shikenan sai kuma ya ce shi ma wanda yake so a kashe sai wani.
Sai a je a aikin da zai mutu kuma sai ya dace ko iznin lokacin da Allah ya tsara ya mutu, sai ya dace da wannan aiki, shikenan. To shine nan malam yake cewa yana faruwa ne bi idnillahi al-kauni al-qadari. Yace huwa amalin shaytani. Mu sani sihiri aiki ne na shaytan, wa kasirun minhu, kuma da yawa daga cikin shi, la yatawassalu ilayhi illa bi shirk, ba ya kaiwa gare shi ayi tayi illa bi shirki, sai ta hanyar shirka, wa taqarrubi ila alwahil hadisa, da neman kusanci zuwa ga miyagun aljannu, lima yuhibbu, na abin da suke so, wa tawassul ila al-istikhdamiha, da kuma tsanantuwa ta hanyar yin musu hidima, bi ashraki biha, ta hanyar yin ma Allah madaukakin sarki shirka da su. Wani zai ce za ka yi mai sujada ne, wani zai haramta maka abin da Allah ya wajabta ne. Da zarar ka haka kai ma Allah shirka. Da yawan su akan ce ba za su sallar la'asar ba, wani za a ce ba shi da wanka, zai wanka ba. Na taɓa gaya muku dogarawa daura ya ba da wannan kisan. Wani an hana shi sallar la'asar ne, in yana so ya kuɗi, ya arziki, ya kasuwanci, kasuwanci ta bunƙasa, kar ya sallar la'asar. Wata mata cewa ta yi mijinta an hana shi yin wanka ne kwata-kwata, ba wankan janaba ba, wanka kwata-kwata ma ne ya sa ruwa a jiki, ta ce dinga amfani da turare. Daga baya dai suka rabu. Haka ga sunan da yawan gaske, kowa za ka samu da abin da za a ɗora mai na shirka. Malam ya ce wali hada qaranahu shari'u bi shirki, hakan saboda wannan ne Ubangiji ta'ala ya ba sihiri da shirka. Haisu ya qulu nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda annabi yake cewa ijtanibu sab'a mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu sauran halakarwa, masu jefa mutum cikin wuta da zafin nama. Qalu wa ma hiya, suka ce menene su ya manzo Allah? Qala ishraku billah, ya ce yin ma Allah shirka, wa sihir, da kuma sihiri. Alhadis zuwa ƙarshen hadisin, saboda hadisin ya fahimci abubuwa guda bakwai ne. Mana ya ce fa huwa dakhilun fi shirki min nahiyataini. To da wannan dalili za mu fahimci cewa shirka, sihiri ya shiga cikin shirka ta bangarori guda biyu. Bangarorin za mu ji wani sati in Allah ya yarda. Lokacin mu yayi ko da zaura? Lokacin kiran sallah ko lokacin sallah? Lokacin sallah fa. To a kira sallah sai mu karkare. Istihdam shayatin, ya ce abin da ke cikin sihiri na yin mashedanu hidima, wa ta'alluq bihim, da kuma ta'allaquwa da su, ɗamfaruwa da su, wa taqarrubu ilaihim, da neman kusanci zuwa gare su, ma yuhibbunahu, na abin da suke so, li yaqumu bi khidmati sahir, dan su tsayu da yin ma wannan dan sihirin ko mai sihirin hidima. Wani zai ce a yanka mishi kaza iri kaza, ko a yanka dabba iri kaza, ko a yi mishi kaza, ko a yi mishi. To duka waɗannan wasu abubuwa ne, ka'idoji da sharuɗa da su shedanin za su ba da. To ka'idoji ne da sharuɗa wanda za ka samu sun saba ma shari'ar musulunci, yin haka shirka ne. Malam ya ce fasihir min ta'limin shayatin, saboda haka sihiri yana daga cikin ilimi wanda shedanu suke yaɗawa a duniya. Yace kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Aya cikin suratul Baqara, Ubangiji cewa yake wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Ana magana akan Yahudawa ne, yayin da Allah ya ba su at-taura sai suka watsar da at-taura da abin da ta kunsa, suka koma suna yaɗa jita-jita da molanka wanda ake ambata dangane da mulkin Annabi Sulaiman, wai cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya mulki duniya ne, mutane da aljanu da dabbobi ta hanyar sihiri. Saboda haka su ma su koma su buɗe fafa wurin sihiri, aikin sihiri. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ma kafaru Suleiman. Nan sai Allah ya kira dan sihiri da sunan shi da yanka, dan ya ce wa ma kafaru Suleiman. Kenan wannan yana nuna maka sihiri ne ita kafirci. Kenan duk mai sihiri kafiri ne. Dan Allah ya ce wa ma kafaru Suleiman, Suleiman bai kafirta ba, walakin da shayatin kafaru. Wuri na biyu, sai dai shaidanu su ne suka kafirta. Ta yaya? Yu'allimuna an-nasa sihir, suna koya wa mutane, suna sanar da su sihiri. An gane? Allah ya ce wa ma unzila alal malakin ko bi Babil Haruta wa Maruta, da abin da Ubangiji ta ya saukar ma mala'ikun nan guda biyu a Babila wanda ake ce masa Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani, da abin da suke sanarwa, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqulani inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Akwai ikhtilafi wurin malaman tafsiri dangane da wai shin tabbas akwai wa'innan mala'ikun ko korewa ne Allah yake, wasu kuma akan ce korewa ne. Kenan wa ma yu'allimani min ahadin ko wa ma unzila alal malakaini, Allah bai saukar ba komai mala'iku ba akan wasu mala'iku ba bi Babila, A wani wuri da ake ce mata Babila, Harut wa Marut, wanda ake ce musu Harut wa Marut, wa ma yu'allimani min ahadin, kuma ba sa sanar ma wani daga cikin mutanen Babila sihiri hatta ya kula ni ballantana ma su ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur, ai mu fitina ne, saboda haka kada ka kafir. An gane, wasu malamai suka ce a'a, Allah yana tabbatarwa ne. An gane, da abin nan da aka saukar ma mala'ikun nan guda biyu a Babila, Harut wa Marut, da abin da suke koya ma mutane na sihiri, ilimin suke koya musu, amma sukan ba su sharadi, inna ma nahnu fitnatun fala takfur, sai su ba su da ka'ida cewa kar ku je ku yi kaza, ga ilimin suke tafi wanda suka tabbata suna cewa Allah ya yi haka ne dan ya jarraba mutane. An gane, an jarraba mutane ne da su. An gane, jarraba mutane Ubangiji ta Allah ya yi da su. An gane, walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa sirr, ko sai yake cewa yu'allimuna nasa wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqulani inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Sai su koyi abin da za su yi firaku da shi, a raba tsakanin mata da miji, bain al-mar'i wa zawjihi. Sai ta'ala ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, su ɗin nan in sun je sun yi sihiri ba sa iya cutar da kowa da sihirin su face me? Face bi iznillah. Wancan alqaza alkauni alqadari din. An gane, wa yata'allamuna minhuma ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna koyan ilimi daga su waɗancan mala'ikun abin da zai cutar da su wanda ba zai amfana da su ba. Wala kad alimu, haqiqa kuma su sun sani, laman ishtarahu ay laman fa'alahu, duk wanda ya aikata sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, min nasib kenan, bai da wani rabo ranar gobe kiyama a wurin Allah, wuta za shi kai tsaye. An gane ko, bi sama sharu bihi an kusau da kanu ya'lamu, tir da abin da suka sayar da kawunan su da shi, inda sun sani munin shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka kaga ashe wannan aya ta cikin suratul Baqara ana karanta ta a kowane lokaci, kuma tsawa da gargaɗi take. Wurare uku Allah ya bayyana sunan dan sihiri a cikin cewa ne sunan shi ne yanka arni ko. Allah ya tsare mu. Saboda kaga ta wannan ɓangare, duk wanda ke son ya sadu da Ubangiji salin halin, to ya nisanci sihiri. Idan mutum ya ce yi kullum uwar shi, to man amila ma sha alin asa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya so a duniya, to billahi allazi zai haɗu da abin da baya so a lahira, kai tun kan aje lahira zai haɗu da shi. Allah ya tsare mana imanin mu. Abin da zai mana kariya da kankan ƙarfe shine azkar na safe da yamma. Sai ka zama an buga da kai an baka. In kai zikirinka da safe, kai zikirinka da yamma, shikenan sai ka ba ma Allah sauran. An gane? Na'am. Eh, azkar eh. Eh, da safe da yamma, eh. Da na kwanciyar bacci duka. Kuma na safen bayan asuba ya kamata ka yi. Shi yasa gaugawan fita masallaci, ka je ka ja area, ka je BBC, ka je America, ka je Deutsche Welle, duk kana asarar rayuwa. Daga lokacin da ka fara jin BBC zuwa yau, da America da Deutsche Welle da Radio France, an tirke ka, me ka amfana da shi? In ban da bakin ciki ba abin da ka karu da shi. To kai na safe, yaran ka dukkan musu, yaran ka kai musu, yaran ka kai musu, in kai musu shi ke. In la'asar yayi, to da la'asar ake ma yara na yamma. In suna islamiyya, to ya kamata malamin islamiyya su sa wannan policy, ana yin sallar la'asar to ai wa'innan azkar ne na yamma. Sannan in sun dawo za su kwanta bacci, ka sa su su yi bismillah bismillah, tawakkaltu tawakkaltu ala Allah, kana faɗa suna faɗa, ka ba su su ji, ko in ba za su iya ba kai ka yi ka tofa musu ka shafe musu jikinsu, kai ma in ka je ka kula uzu falaki nasu amana rasul da wai wai ka tofa ka shafa jikinka. Don Allah yadda zaka samu katangar ƙarfe. Ubangiji Allah ya mana kariya daga sharrin masu shari. Wallahu ta'ala ala wa alam. Abin da muka karanta daidai ni da ku, Ubangiji Allah ya mana tarayya cikin lada. Kuskuren da ne ta'ala ya nuna mana kuskure da bayan kan gyarawa. In kuma ya zo na zukatan mu, Ubangiji Allah ya buɗe mana shi wa zama zalika alaihi. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.